To masu sauraron mu, da fata ana jin daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri, sai in ce na maza na bazawara mai abinci. Yi mana. To Asma'un Najeriya, Asma'u duniya ke tare da ku, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A shirin da ya gabata muna wannan gaba ta wata irin gaba mara daɗi wadda kika zo kika yi kamu, kuma ya ce ya rasa yadda zai, shi bai sanya zai ba. Kuma kin ba mu labarin cewa wannan kawun nasa ita ma budurwarsa ce, kuma kowanne ya sani.
Kowanne alaƙar da yake yi da ita daban. Duk shashancin da suke yi kowanne nashi daban yake yi ɗin.
da ita Kuma kowa ya san haka.
Kowa ya san, a'a kowa dai bai sani ba sai da abin ya tonu. Sai ya tashi ya ce shi ba zai iya wannan abin ba, sai tashi yana ta kuka.
A gurin.
Eh, da ya ganni. Da ya tashi kayan.
Kuma ga yaro ta riƙe Donan ɗaurin ƙirjin take a zaune?
Ga yaro ta riƙe ta. Da wannan
ɗaurin canja ba. Yan gidan ba su ji ba ne yan gidan?
Sani sai ya tashi irin ya fita da gudu kamar daga nan zuwa harabar nan. Sai ya fita da gudu yana kuka ya kira mamashi.
Da kansa?
Eh, da kanshi. Sai na ce, sai na irin tare mai ƙofar nan, sai ya ce a'a na ya haƙuri. Sai ta tashi ta shiga ciki kamar fa ɗakin ta.
Kai?
Ta tashi ta shiga ciki ta yi wankanta ta kwalliyarta kamar mijinta fa.
Duk a gidanki kina zaune kina kallon ikon Allah.
To shi ma sai na ce mai, na ce kai ya ji ya gaya mata kar jikin baba ya ƙara tashi. Sai ya ce a'a in bari kawai yau rana ta zo ƙarshe. Shi abin da yake ya zo ƙarshe, shashantin da yake ya gaji da yi, ba zai iya ba. Sai na ce a'a. Sai ya je kira ta yana kuka. Sai ni ma ta sami ni, ta ce a'a wai yanzu wa zai lallashe wani, me ya same mu, waye ya mutu cikin mu? Yaron nan ɗayan kiki kiki sai ya mashi.
To.
Ya kama na yaro na ya bi ta, na janyo shi. Yana cewa yaya yaya, ya bi shi. Na janyo shi na zaunar da shi.
Na kiɗa.
A kusa da ni. Sai ya tashi ya lallaɓa ya tafi, ina ma kukan. Sai shi ma ya sa kukan. Sai yana ta kuka yana ta kuka. Sai shi ma ya tafi. Kakarsu take cewa to me ya faru ne, kai kana kuka ita tana kuka, yanzu wa zan fahimci Bata ganta ba.
Ta ga waccan baƙuwa ita?
Ta tana ciki. Sai ya ce zai gaya mata wani abu ne. Sai na ce zan gaya miki. Sai ta ce a'a. To yanzu waye zai gaya miki? Sai aka kira ta daga ciki, babansu ya fara aman jini.
To.
Kin ga hankali ya ƙara tashi ko? Sai ta ce to yanzu su mu bar duk wannan maganganun, bari ta je ta ji. To wallahi kafin ma ta ji daga ɗakin da muke zuwa ɗakin da take Allah ya mun.
Har ya rasu duk a wannan daren tashin hankali.
Daren tashin hankali da ba zai ji ma tashin hankalin ba, ba zai gani ba. Allah ya mai rasuwa. Aka zo aka zauna zaman 40, aka yi kwanakin 7, aka yi 40. Tana na ce to ta tashi ta ban min cikin gida.
Wa'anan kuke duk da ita?
Eh, wai ba za ta bari ba.
Amma me kika cewa ita?
Ai ban ma mu haɗu da idan muka haɗu da ita sai dai ta min tsaki. Kiji ni da gidana ta koma tana min tsaki.
A nufi na a gidan naki, a gidanki, a gadonki, a cikin ɗakin
A ɓangaren ta daban inda ya kai ta jikin gidan, jikin ɗakuna ne sun kai 7 a cikin ɗaki a gidan da nake.
Sai kai ta.
Sai ya ce ta zauna, asiri fa zai tonu. Ya kulle ta. In zai miƙa mata abinci sai dai ya miƙa mata ta windo.
Duk kina kallo ke kuma? Duk kin san
wannan? Mu muna can muna zaman rasuwa da aka Ita tana can.
yi. Ita kuma tana can.
Burin ya taho sai ta babbar ƙofa ya ce wallahi in bata daina zai mata mugun duka da wata rana tana ta buga gidan. Ranar da aka yi 40 ana addu'a. Ashe wai a wannan ɗakin kawun nashi ma yana da makullin da zai je su shashancin nasu.
Da ita.
Eh, ya zo ya buɗe ta. Suka tafi ya mata siyayya kala-kala.
Shi kawo.
Eh, sai ya ce ga matar da zai aura. Duk wanda ya gansa, a wannan waye wace ce wannan? Sai ya ce
Sai ya bige aka sai ya samu shi wancan sai ya samu rangwame.
Sai ya samu rangwame in bai ganta ba. Sai aka ce to shi kenan. Allah ya sa aka yafi alkhairi, yaro fa ya nanike mata. Kamar ya san uwar shi in na janyo shi sai ya dinga kwacewa in ma.
Na ce to je ka. Sai ya bi ta kiki kiki su tafi tare da shi. Mun ai kuwa sai muna nan aka yi 40 aka watse, kowa ya watse. Sai na ce kai ya gaya, kai ya saki ya gaya.
Kika hana shi.
Na ce kakka gaya. Sai ya ce shi fa kaga a mai haddi ya mutu ya huta.
To.
Na ce to wa'innan yaran kuma da na za ka bar su? Sai ya ce ya ban ma Allah da manzansa. Na ce mai to sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce mai to Allah ya kyauta, amma dai kaka ga ka bari baba ta fita daga takaba. Ni ba kin ce kin ƙaurace min ba? Na ce na ƙaurace maka ko tunda yanzu na ga abin da kake, ban san wace cuta ka kwasa ba. Sai ya ce min to shikenan, ashe ko ya kwasa.
Cuta?
Ya kwasa kwa cuta.
To.
Sai da aka zo mama shi ta fita daga takaba, ran da ta fita daga takaba rana ashe za ta shiga tashin hankalin da har ta mutu ba za ta manta da shi ba.
To.
Sai kuwa fa ya zo ya ce ta zo, ya fito da waccan, ya ce mata ta zauna, taji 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 kaza da kaza kaza da kaza. Ni na ce ba a yi haka ba, ni ban gan ku ba. Ba an ce sai an ga mutum uku cikon na huɗu ba. Na ce ni ban gan ku ba. A'a na gan su. Na ce a'a ni wallahi ban gan ku ba.
Kuma kin gan su?
Na gan su. Sai ya ce mu shi fa na gan su kaza da kaza kaza da kaza. Na ce to tunda haka ne to yanzu me za ka? Ya ce zai je ya tambaye malamai. Ya je ya tambaye malamai ya hukuncin shi yake. Sai aka ce an dai yana da aure ga hukuncin da za a mai, jifa ne. Ai kuwa ita ma aka ce in dai tana da, ya ce ita ma tana da aure, aka ce sai dai a haɗa su.
Tana da aure ita ma?
Tana da aure fa.
To ya aka
Ba shi ma ba mijinta bai zama ba.
To ai ba mu san tana da aure ba.
Ke tana da aure shi ma.
Sai daga baya faɗa kenan?
Sai daga baya.
Ya ce tana da aure ita?
Ya ce wai ta yi aure. Na ce ni na san dai kusan da na yi aure ba ta aure ba. Ya ce ta yi aure bayan bikinmu da kaza da kaza. Ashe wannan aure da aka yi ran shekarun nan da suka shekaran nan guda da aka ɗiba suna can tare a june. Ni kuma ko oho ya mai da ni sai dai in ci in kwanta. Ai kuwa sai mama shi ta ce to yanzu kai ya haka. Sai ta ya ce shi wallahi zai haka. Ya je ya ga aka ce aka yanke mai magan da za a yi mai haddin a kasu tare a musu. Shi ya ce ku yabi kowa ya yafe mai a dangin nan.
To.
Ya zo ya ce min ni ma na yafe mai, ya rungume yaran shi ya ce min to ga su dai za su tafi, amma yaron nan don Allah ko ya mutu kan na tsangwame shi, shi wannan yaron nata.
Nata? Ya baki shi?
Kan na ya bani halak malak.
To.
Sai na ce to kakkai haka, sai ya ce shi fa zai yi haka. Ai kuwa ta haɗa kayan ta tsaf a ƴa akwatin ta ƴar ƙarama.
Ita?
Ta gudu.
Ita ta gudu.
Ta bar garin ma. Ta tafi hanya a titi ne ko a ina, wallahi kanta ma ba dan wayarta da aka gani a wannan akwatin ta tafi ba za a gano wace ce ba.
Ta Inna lillahi.
yi kwatsa-kwatsa. Ba ma a gane ta. An kira mijinta ya ce tunda bai aike ta ba, ba ruwan shi, ta tafi ta shashancin ta.
To.
Wallahi an gaya miki gawan nan ne ba kyan gani.
Nan gurin ku aka ta?
A gidan da muke aka zo Aka kawo ta, wallahi in ga miki tsutsotsi da suka ringa binta.
aka kaga? Inna lillahi.
Suka ringa bin jikinta.
Ina iyayenta suke?
Suna garinmu.
A garin ku, a nan garin gidan aurenki, a nan inda za a yanke musu hukunci?
A nan.
A nan ta hatsarin?
A nan da ta fita ba.
Eh, bata kai ga tafiya ba.
Bata kai da gudun nata da za ta yi ba. Sai ta yi hatsari, ta yi kwatsa-kwatsa aka kata ko wallahi biki gani ba, masu mata ma wanka sai da suka rurrufe hanci saboda tsutsotsi.
Daga lokacin da ta yi hatsarin an daɗe ne?
Ai ba daga jikinta wa'innan tsutsotsin suke fitowa. Ba tana wannan alaƙar ba da kawun shi.
Wato ɗaya wata alaƙa, na gane.
To nan fa tsutsotsi.
Inna
Tsutsotsi tsutsotsi a jikinta.
Suna fitowa.
Ana haka dai. Kai abin ba kyan gani.
Inna lillahi.
Wallahi duk mai tsoron Allah in ya ganta ko ba zai yi nadama ba, dole ya yi nadama irin tashin hankalin nan.
Shi yana na ya ga gawata ta Aka kawo ta.
Ya ganta. Ya ce ina shi fa ga abin da sai ya yanke hukuncin nan kuwa.
Duk da gawan nan. Ki ce abu wajen nawa ne ya haɗe a nan?
An zo ana nan aka je aka binne ta.
Ba a me yasa ba kira iyayenta ba?
An kira su sun ce su suka aike ta.
Iyayen ma ba su zo ba?
mata Aure ba, ta bi su.
Ina wana ɗan uwanta, wannan ya kira shi ya zaga, wannan ya kira shi.
A ƴan uwan.
Da uban shi ma da ya mutu.
Ake ta zagi.
Kira su ta zagi.
Inna lillahi.
Ai kuwa ya ce shi fa a ranar Alhamis ne aka ce musu Juma'a su zo, shine bata bari Juma'a ta zo ba, ta gudu.
Ta gudu.
Ta yi hatsarin nan. Ai kuwa fa kawun nan nashi shi ma ya shiga tashin hankali.
Shi kawo. Wannan mai bakar aniya shi ma.
Shi ma wani tashin hankalin, shi ma sai wani abin yake fitowa daga jikin shi.
To.
Tashin hankali ke da tashin hankali.
Wani abu ne yake fitowa?
Shi ma tsutsotsin.
Daga jikinsa.
Daga jikin shi. Haka kawai in ya zauna a sai dai ki ji wari. Wa'annan lokacin fa ya fi shekara 4 ma ko 5 in ji surukata ta ce baya mata magana. Sai ya zo ɗakin da take, wallahi kukan ya daga zaman shi ma wari ya ɗumama ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda duk inda ya zauna ya tashi sai kin ga tsutsa.
To.
Ta biyo daga jikin shi ta fito. Kuma ba irin wai mutsi tsutsa ba, tsutsa babba ma take fitowa daga jikin shi. Ai kuwa fa sai ta ce to Allah ya yafe mana. Ya ce amin. Ashe shi ma yara yake tarawa, ba babba ba yaro, jinsin mace da jinsin namiji, mai ta shashanci da su. Ai kuwa wa'innan suka ƙara a ce su ya haƙuri, Allah ya ji ƙan wannan mutumin da ya mutu, halin shi shi mai kyau ne, shi sirkin nawa. Mutane suke cewa eh shi halin shi mai kyau ne, ba irin halin ka ba. Sai ya ce to shi ya zai yi da mutane, wannan ya kawo ƙara, wannan sai aka ce to a je a gwada ni, a gwada mijina. Ana gwadawa ko sai cuta mai karya garkuwar jiki.
A jikinsa?
A jikin shi. Aka gwada ni, hankali na ya tashi. Na mama shi ma ya tashi, aka ce ya za a yi haka.
Ita wancan ta riga ta rasu.
Ita ta riga ta mutu. Yau kuma gashi in ya sa min cuta ba za ta taɓa yafe mai ba. In ji mahaifiyar shi. Aka je aka gwada jini. Aka gwada jini.
Aka gwada kike?
Eh, aka gwada ni, aka ce a ni ƙalau nake. Kuma a lokacin ma mun wata 7 ba mu haɗa shimfiɗa da ni da shi ba. Sai ta ce to ta yafe mai duniya da
Shi rashin lafiya yi ne?
Ƙalau yake. Ai irin aikin san cuta in dai bata irin shigar ka da yawa ba.
A'a, wai yadda aka yi aka ce a je a yi gwajin. Me ka zancen gwajin?
Cewa ya shi bai yarda da wanta ba, tana yawan bin shashashen maza.
Ba ma ita kaɗai ba, ba shi kaɗai ba
shi kaɗai ba, har kawun shi. Sai ya fara salati, ni a ina na san wance, aka ce ai ranar da wane ya 40 kana ta nuna ta matarka ce, ita za ka aura, ita za ka aura, gara ka yi aure. To ya fi shekara 60 bai da aure.
Bai taɓa auren ba?
Bai taɓa aure ba.
Inna lillahi.
Kuma in yi wannan shashancin, in an ce ya yi auren zai ce shi ba macen da zai so, tunda dai shi ba ma a auren jinsin su ne irin su a ce ba kyau.
Yake faɗe?
Eh.
Da girman nashi da ko?
Wallahi da girman shi, babban mutum.
To.
Sai aka ce to shikenan Allah ya shirya ka. Ya sa in za ka yi. Aka gwada ta ce ta yafe mai duniya da lahira.
Aka same shi shi da ciwon.
Shi da ciwo. Ta yafe mai duniya da lahira. To akwai wani ƙanin shi shi kuma eh aka zo ƙanin shi shi kuma sai ya ce shi wallahi sai ran da za a yi haka. Da za a yi hakan nan. Sai ya zo ya tsugunna yana taban don Allah na yafe mai shekarun da ya ɓata kaza da kaza kaza da kaza ga abin da ya faru. Na ce to ni ai na riga na yafe maka tun da yanzu barin duniya ma za ka yi.
To.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Na miki kaza na laifi, na miki kaza, na miki Eh.
Ita faɗe kamar me? Ya rinƙa gaya miki.
Sai na ce to Allah ya yafe.
Kamar me ya rinƙa gaya miki na laifin?
Ya ce ya mun wannan shekarar da ya yi shekara guda suka yi.
Da ita.
Ya kama mata gida a garin da muke. Sai dai kawai in ya dawo ba zai taho ba, ko da daddare ya dawo sai dai ya tafi gunta.
Ya sauka a can.
Ya sauka a can. Na ce to shikenan na yafe maka kaza da kaza dai. Na ce to yanzu ya za a ya ce gobe za a mai haddi.
To.
Na ce haddi ka ce baka aikata ba, ya ce shi ba zai iya ba. Ko aka je za a mai haddin nan sai aka ce in zo. Sai na ce ni ba zan iya zuwa ba.
A garin nasa ne?
Eh.
Na wurin.
Gu ne mai faɗi aka samu gaban wani ma masallaci ne.
To.
Sai aka ce in zo, sai na ce a'a, tunda na ce na yafe mai kawai ba sai na zo ba. Aka ce in yi haƙuri dai na zo. Na taho da 'ya'yan nan guda uku, ɗayan ma ya fara zama. Na taho, eh, na taho da shi kamar su fa ɗaya da shi.
Har da wancan ɗan wajen wancan matar. Ita bayan an gama zaman makokin nata?
Waye ma zaman makokinta ma ana yin uku kowa ya watse, ba zai iya ba.
Kuma har dai a wannan lokacin iyayenta ba su zo ba?
Har dai a wannan lokacin sun ce ba abin da ya shafe su. Masu mata ma fatan alkhairi ta sadu da annabin rahama lafiya. Cewa suka yi su ba su aike ta ba. Wallahi wata kalma ma da mamarta ta gaya, ni ban taɓa tunanin ma za ta gaye ta ba. Ta ce ba za ta taɓa yafe mata. Wuri ta san tana jin ta gaya ni magana ce kawai za ta mayan mata ba.
A waya?
Wallahi Allah haka ta gaya. Ba kin cuce kanki, kin cuce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Za a yi ta cewa na miki aure kin tafi kina bin wani. Kuna can kuna shashancin ku. Ba zan taɓa yafe miki ba. Babanta ma ya ansa suka gama gaya.
Shi ma dai hakan ya faɗa kalama?
Babanta ya ce ta daina gayan haka, ta ce ba za ta daina ba. Ai ɗan uwan shi ta bashi, ta yaya za ta zauna haka? Aka zo muka zauna zaman, ba su zo ba, ba wanda ya zo.
Kuma ba su zo ɗan ba. Wannan dai abu da suka turo ta waya.
Suka ce eh, suka ce mun ga ma mu ma za mu iya wannan zaman makokin ne. Sai aka zo shi kuma muka zazzo gun da za a mai haddin, sai yana ta dai kallo na, ni na juya baya ina ta kuka.
Sai haƙuri. Ki daina kuka. Kai kai kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota, yaya za mu yi kowa laulayi.
Ha. To, masu sauraro sai addu'a. Ki haƙuri.
Ai kuwa muka dawo gida aka zauna zaman, aka yi jifa har sai dai daina motsi, kuma idon shi a kaina yana kallo na.
A gaban ki aka yi jifa. Har sai da ya mutu. Inna lillahi.
To sai muka
Duk ƴan gari aka taru dama an saba yi?
kai gaskiya ana yi.
An yi da yawa? Allah.
Kawun shi ma ya ce shi tunda bai yi aure shi ma a jefe shi. Shi kuwa kawun shi daga bene ma kusan mai bakwai aka hau da shi aka jeho shi.
Eh?
Wallahi Allah.
Kaddara ko ganganci.
Ai
Wani a garin, a wancan garin na su mijin naki?
a can garin su gaskiya a'a, shi ba a rana ɗaya, shi sai da ya ga ina ga cuta za ta cinye shi.
Shi duk a rana ɗaya aka wannan aikin?
Sai ya ce shi ma ciwo ciwo ciwo, tunda a jikin da suka kwasa shi ma ba zai samu ba.
Shi ma ciwon ne?
Aka ce in dai ya san tubar shi ta tsakani da Allah ce, shi ba jefe shi za a yi ba. Wallahi daga bene mai kusan bakwai akwai malamai na gari a garin.
Haka suke ta yi? Ko ba wa'innan aka yi wa ba?
Haka suke yi, ba gaskiya ba nasu gaskiya.
Kuma mutane suna zuwa su kai kansu ko kuma dai kawai?
A'a, shi dai wannan ya je.
Shi mijinki ne ya fara ke da kika je garin?
Shi a'a, ni dai a san da na sani shi na fara gani ya je ya ga.
A garin?
Suka ce sun yi mamaki ba wanda ya taɓa zuwa ya ce ya aikata abu yana da mata kuma a mai hukunci a mai sai shi, sai wannan kawun nashi ma.
Ba su taɓa gani ba daga nan kenan aka biyo baya kenan.
To daga nan aka gano shi ma kawun nashi da ya je ya kai kanshi.
Shi bai da lafiya kawun kika ce.
Shi bai da lafiya.
An auna shi shi ma irin wancan ciwo?
Shi ma irin cutar su ɗaya, tunda ba ita kaɗai suke ba, ita suke bi ba. Mu ƙananan yara sai mutuwa suke a garin.
Inna lillahi wa inna.
Yaran da ya ɓaɓɓata sai mutuwa suke.
Eh.
To su ma ya sassa musu cutar.
Ciwo. Eh.
Ya sassa musu cuta wallahi aƙalla ba a ƙasar yara sun kai 20 waɗanda suka mutu maza da mata.
Waɗanda suka mutu? Inna lillahi wa inna.
Kuma sanadiyyar shi. Har ya gaji shi ma ya sa aka mai wannan abun, aka yi mai haddin nan.
Shi ne sai ya tafi shi ma. Daga bene.
Aka bi aka jeho shi. To shi ba wanda cewa aka yi da ƴan gidan ba za su anshe shi ba.
Suwa.
Wallahi ƴan gidan da muke, wallahi surukar tawa ita ta mai wanka. Aka mai wanka tsaf, waye ma zai iya wanke kayan nan nashi? Sai tsumma ma aka sa aka ɗaure a leda.
Shi kayan sargurguje yake.
Kayan shi a'a, kayan shi tsutsotsi ne kawai suke zuba a jikinsu.
A cikinsu. La haula wala quwwata illa billah.
Kan nan yayi kwatsa-kwatsa aka ta mai wankan nan.
Da ya faɗo.
Ta mai wankan nan aka kai shi. Ana ta mai addu'a shi ma kwana 3 kawai aka yi.
Shi ma.
Ana zaman makoki aka watse.
Shi mijinki ba.
Shi an mai 40 Muka zauna zaman takaba.
A gidan?
Na tafi kuma ikon Allah. In na tafi ɗakin da nike, sai na ma daina ma zuwa, sai na ga kamar shi A zaune.
A zaune.
Sai in ga yana min dariya, sai in gan shi. Sai na ce mata ni gaskiya zan daina zuwa ɗaki. Ta ce me? Na ce ni ina ganin fawa ne. Sai ta ce addu'a yake nema a gona. In dinga mai addu'a. Sai na ce to zan dinga mai.
Su wa'annan 'ya'yan bayan nakin, shi wannan yaron na wajen waccan, ke da kike ci gaba da kula da shi, ba su karɓe shi ba su, ko da ke ita ma ba su karɓe ta ba, barantana
Mu muka ci gaba da riƙe shi, yana nan ma dan yanzu ya kai kusan shekara 6.
Shi yara ba uwa ba uba.
Ga ni uwar shi.
Haka ne.
To ni na riƙe shi komai da komai, yana da ƙaton gidan kaji. Sai ya ce ya ban mana mu dinga sai da abubuwa da dai wannan gidan kajin.
Ku rinka samun abin da
mu dinga samun abin da za mu ci.
Da ke da
Mama shi ta yi mana bajinta, komai ta samu mu za ta bawa. Ta ce mana gashi. Sai na da na fita daga takaba, sai iyayena suka ce min to ba sai in dawo gida ba.
Su amma in tambaye ki, tunda muka fara labarin nan ma ni ban taho kan iyayen naki ba, tafiya ta tafiya. Duk waɗannan abubuwan da ake yi.
Wallahi ban taɓa gaya musu ba.
Har wannan keta wannan da aka yi har
A'a, shi sun ji.
Labari suka ji.
Sun zo, eh, suka ce ya akai na gane. Ta ce mama shi ta ce wallahi shi ya gaya da kanshi. Suka ce anya kuwa? Ta ce wallahi shi ne ya gaya da kanshi.
Ayyo.
Sun zo sun musu ta'aziyya. Sai da na fita daga takaba wata 4 da kwana 10, sai na ce zan ta, eh, mama ta ce to ki ce mata za ki taho. Sai ta ce gaskiya ba zan baro gidan nan ba. Sai na ce mata to sai kuma in zauna ina? Sai ta ce, ina ce to ba zan ƙara aure ba. Ta ce mu zauna, amma biki ƙara aure ba, mazan nan na yanzu ba su da tabbas. Sai na ce mata to ki yi haƙuri ki ƙara. Sai da nan shekara guda babanmu ma ya tafi, shi ma bai da lafiya, ciwo yau ciwo gobe ciwo. Sai muka taho muka tafi, ita ma har da ita. Da na ga gida sai na ce mata ni ba zan dawo ba.
To, ga lokaci yayi, ga shi baki dawo ba. Ma sauraro, mu haɗa shiri na gaba.